Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gana da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a birnin Kiev kwanaki biyu bayan ya tattauna da shugaba Putin a Moscow. Shugaba Putin ɗin ya bayyana cewa Rasha za ta mai da martani nan take ga duk ƙasar da za ta yi yunkurin shiga yaƙin da ke tsakaninta da Ukraine. Za mu kuma gana da wani ɗan makaranta mai shekara 11 a nan Birtaniya wanda ke taimakawa wajen riƙe al'adun iyalansa na waƙoƙin ƙawali da suke yi yau fiye da shekaru 700. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gana da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a birnin Kiev kwanaki biyu bayan ya tattauna da shugaba Putin a Moscow. Yana ƙoƙari ne na tabbatar cewar an samu hanyoyin da za a kai kayan agaji da kuma kwashe fararen hula daga birnin Mariupol wadda aka yi wa ƙawanya. Mr. Guterres ya soki lamirin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya bisa gazawarsa wajen hana barkewar yaƙin Ukraine ko kuma kawo sa. A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa bayan ganawar tasa, Antonio Guterres ya bayyana halin da ake ciki a Mariupol da cewa wata matsala ce akan wata. To a halin da ake ciki kuma, shugaba Biden ya nemi Majalisar Wakilan Amurka da ta amince da wasu ƙarin dala biliyan 33 na tallafi ga ƙasar Ukraine. Ya ce kuɗaɗen za su taimaka wa gwamnatin Ukraine ɗin a cikin watanni 5 masu zuwa. Mr. Biden ya yi kiran da a amince da tallafin cikin gaggawa, kuma makasudinsa shine kare ƙasar Ukraine, ba wai kai hari akan Rasha ba. To a nasa ɓangaren, shugaba Putin ya yi gargaɗin cewa Rasha za ta mai da martani nan take ga duk ƙasar da za ta yi yunkurin shiga yaƙin da take yi da Ukraine. Yayin da yake jawabi ga 'yan majalisar dokokin Rashar a St. Petersburg, Mr. Putin ya ce yana da dukkan makaman da yake buƙata domin mai da martanin, kuma har ya zaɓi hanyar da yake son bi. Gadi Ahmad Abba Abdullahi da fasarar rahoton Steve Rosenberg.
Suna kiran birnin Venice ɗin Arewa. Peter the Great ne ya gina St. Petersburg don ganin Rasha ta yi kama da Turai. To amma a yau gibin da ke tsakanin Rasha da Turai na daɗa ƙaruwa. A fadar ta St. Petersburg, shugaba Vladimir Putin ya yi wa 'yan majalisar dokoki jawabi.
Владимир Владимирович Путин.
Sun sa alama ta nuna goyon bayansu, wato harafin Z, wadda alama ce ta farmakin Rasha a Ukraine. Shi kuma ya yi gargaɗi ga ƙawayen Ukraine na yamma.
Если кто-то вознамерится вмешаться.
Idan duk wani mutum daga waje na da niyyar tsoma baki a abin da ke faruwa, to ya kamata ya san cewa idan sun yi mana barazana, barazana irin ta soja, za mu mayar da martani nan take. Muna da dukkan makaman da suka dace, waɗanda ba wanda zai fankamar yana da kamar su. Tuni an yanke dukkan shawarwari akan haka.
A ɗaya ɓangaren birnin an sanar da ɗaukar wani matakin. Kamfanin makamashi na ƙasa Gazprom ya daina sayarwa Poland da Bulgaria iskar gas. An yi Allah wadai da matakin a faɗin Turai. Tarayyar Turai ta zargi Rasha da amfani da gas don yin barazana. Ta ce wannan ba shi da tushe kuma ba za a amince da hakan ba. To amma Rasha ta yi mursisi, ta ƙi sun kuyowa. Hasali ma kakakin majalisar dokoki a nan cewa yayi da kyau. Yanzu ma bari mu katsewa dukkan ƙasashen da ke nuna wa Rasha ƙiyayya iskar gas ɗin. Game da batun ƙiyayyar, Rasha ta ci gaba da kai wa Ukraine hari a nan da makamai masu linzami. Akwai Rasha wanda ke adawa da wannan farmakin, to amma zanga-zanga a fili na da haɗari. Sasha Sukoshilenko ta kwanda sanin hakan. An tuhume ta da yaɗa labaran ƙarya a kan rundunar sojan Rasha. Ana zarginta kuma da maye gurbin lambobin farashin kayayyaki da sakonnin yin adawa da yaƙi. Tana fuskantar ɗaurin shekara 10 a kurkuku. Abokiyar zamanta Sonya ta yi amanar cewa lamari ne da ke nuni sosai da halin da Rasha ke ciki.
Эта история говорит о том, что
Abin da wannan ke nuna mana shine ana kawar da 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasarmu, danne siyasa ta ƙara muni, kuma ana ƙuntatawa mutanen da ke adawa da yaƙin, ana sa su kurkuku.
Abin da masu mulki a nan ke buƙata shine cikakken goyon baya ga farmakin da ake kaiwa a Ukraine da kuma ga kai ruwa ranar da Rashar ke yi da ƙasashen yamma.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumar ba da Lamuni ta Duniya IMF ko FMI ta yi gargaɗin cewar za a iya fuskantar matsalar ƙarancin abinci a duniya, wadda za ta iya haddasa tashin hankali a ƙasashen Afirka kudu da hamadar Sahara. IMF ta rage hasashenta a game da ci gaban tattalin arzikin ƙasashen yankin daga maki 4.5 zuwa maki 3.8. Hukumar ta ce yaƙin Ukraine ya sa farashin makamashi da kayan abinci ya yi tashin gwabron zabo, abin da ka iya yin zagon ƙasa ga wadatar abinci, ya kuma ƙara janyo talauci da rashin daidaito a tsakankanin jama'a. Indonesia, wadda ita ce ta farko a duniya wajen samar da manja, ta haramta fitar da shi zuwa ƙasashen waje. Shugaba Joko Widodo ya ce akwai buƙatar ɗaukar matakin domin tunkarar matsalar ƙarancinsa a gida. Manja dai shine man girkin da aka fi amfani da shi a duniya, kuma ana samun shi a cikin wasu mayukan shafawa da kuma cakwalati. Ana sa ran haramcin zai sa farashin kayayyakin abinci ya ƙara tashi a kasuwannin duniya. Wali wani yaro ne ɗan makaranta mai shekara 11 da ke zaune a nan London, kuma watakila shine mawaƙin ƙawali mafi ƙurciya a Birtaniya. Yana cikin ƙungiyar Rag Qawwali wadda ta yi fice wajen rera salon waƙoƙin da iyaye da kakanninsa sufaye suka shafe shekaru fiye da 700 suna yi. Tuni dai Wali ya yi waƙa a bukukuwa daban-daban, kuma tun yana ɗan shekara 2 ne ya fara rera waƙoƙin. Gade Nabeela Mukhtar Uba da ƙarin bayani.
Wasan ƙungiyar mawaƙan Rag Qawwali a London kenan. Daga cikin mawaƙan dangi sun haɗa da Wali ɗan shekara 11. Yaron ɗan makaranta na yin waƙar Qawwali a dandali tun yana ɗan ƙarami.
Ina sha'awar waƙar tun ina ɗan shekara 1, saboda na ga mahaifina na yin ta, tare ma da dangina.
Yakan kuma shiga cikin shirya waƙar tare da ƙungiyar. Ba ma kawai waƙar yake yi ba, yana wasa da makaɗin harmonium da kuma ganga. Ya kuma ƙware wajen tafin bin sauti mai mahimmanci ga waƙar ƙawali.
Tafi na da wuya, wani lokacin hannayenka kan yi ja. Idan ka yi shi ba daidai ba, to gangar ba za ta yi zaƙin da ya dace ba, saboda amanta zai rinƙa yin sama da ƙasa.
A bisa ga al'ada, waƙar ƙawali wani nau'in waƙar addini ce da akan danganta da sufaye. Ana yin ta a wuraren ibada a ko'ina cikin yankin Asiya ta Kudu. Kwanan nan ta zama wani nau'in nishaɗantarwa mai farin jini a al'adar 'yan Asiyan Birtaniya.
Ƙaura ta sa mun saki al'adunmu matuƙa. Don haka ina jin cewar yana da matuƙar mahimmanci a matsayinmu na matasa mu yi iya ƙoƙarinmu don ci gaba da abin da iyayenmu suka bar mana. Saƙon waƙar ƙawali kenan.
Don haka me yasa Wali ke son zama mawaƙin ƙawali idan ya girma?
Ina son in zama mawaƙin ƙawali ne don riƙe gadon fiye da shekaru 700 ta yadda zan ci gaba da shi, sannan kuma in miƙa shi ga zuri'a mai zuwa.
Ga alama kuma tuni magabatan wannan yaro na alfahari da shi.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ƙarshen shirin kenan ne Alhaji Jor Kulibali nake cewa mun kwana lahiya daga nan London.